Ta biyu game da nas a asibiti ta yi kuren magani da aka ce a ba marar lafiya. Ga yawan maganin da likita ya ce a bashi, sai ta bashi maganin da ya zarce haka, wanda wannan ya yi sanadiyar ya yi ta bacci har kwana 2 bai tashi ba. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ran shi. Shin menene a kanta? Alhamdulillah, malamai suna da ƙa'ida wadda suka ciranto daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ma'aikacin lafiya ƙwararre ne wanda ya karatu ya ƙware, aka zo ya kiyaye dukkanin ƙa'idodi, mutuwa ko na ƙasa ta shigo, to a wannan lokacin ba laifi a kan shi. A wannan lokacin ba laifi a kan shi. Amma idan ya kasance bai ƙware ba, ba gwani ba ne, bai ƙware ba, ya zo ya ba da magani aka mutu, ta hukunci na kai ne. Wannan lokacin zai ɗauki hukunci wanda ya kisan kai. An fahimci wannan? To sai dai shi ma kan shi ƙwararre ɗin akwai tafsili, ba haka magana take sake ba. Akwai fatawa ta kwamitin Lajina Adda'ima, sannan Allamatul Jazira bin Baz a cikin Majmu'u Fatawa nashi, shi ma ai mishi irin waɗannan tambayoyin, duka sun ba da ansa. Magana tabbatacciya ita ce, idan likitan ko nas ɗin ko ma'aikacin lafiya ya kasance ya yi wani sakaci, ya yi wani kuskure bisa ga sakaci, ya ba da maganin da ba shi ya kamata ya bayar ba, ko ya kauce ƙa'ida wadda aka sani ta magani, wadda masana magani su za su zauna su yi analysis, su zauna su bincika su gani, to wajen ba da wannan maganin ba a bi ƙa'idodin da ya kamata a bi ba. An gane wannan? To a wannan lokacin likitan zai ɗauki hukunci wanda ya kisa na kuskure. Ba a kashe shi, amma zai biya diya kuma ya yi azumi. An fahimci wannan? Zai biya diya, ya yanta baiwa, ya bai da baiwa, ya azumi 60. Kun ga yanzu da ba bayi, hukunci ya kuma azumi 60 kenan ko? Kuma jere da juna babu yankewa. Da zai ɗauki azumin 60 ya yi 40 sai Ramadana ya zo, to zai dakatar da su sai ya ci gaba da Ramadana. Yana ƙara Ramadana kuma sai ya ɗora ya da 20. Kun ga irin wannan aiki ya same shi ko? Gobe ko an ce ya kashe wani bai kashewa. Idan ko da gangan ya kashe shi, kamar yadda wasu likitoci suke yi a ƙasashe daban-daban, an samu wannan, kuma a ƙasarmu ma akwai irin wannan, inda likita saboda bambancin addini ko saboda bambancin wani abu na duniya zai ƙoƙari ya kashe wani marar lafiya. To a irin wannan yanayin likitan za a yi mishi hukuncin kisa na ganganci. Wannan lokacin za a kashe wannan likitan. In 'yan uwan wanda aka kashe suna son diya, za a ba su diya, sai dai za su yanka kuɗi irin waɗanda suke so, diya su bata da iyaka. Za su dibi gwargwadon daraja wanda aka kashe musu, gwargwadon diya da za su biya, za a biya su. An fahimta? Suna da ɗan uwa wanda yake gwamna ne, ko wani babban mutum, ko wani babban basaraki, ka kashe shi, kana ba da diya ta miliyan 80 ko miliyan kaza, kaga bayyuwa ko? Sai su ce to mu namu ɗan uwa biliyan kaza ne, idan kana iyawa ka biya, idan baka iyawa mu kashe shi, mu kashe ka, afwan. An gane wannan? So bisa ga wannan ka'idar, likita in ƙwararre ne ya bi ƙa'idodi amma mutuwa ta zo, ba a mai komi. In ba ƙwararre ba ne, Shi ko ya bi ƙa'ida, inda ba ƙwararre ba ne zai ɗauki hukunci. Sannan in ƙwararre ne, in ya yi wani sakaci ko rashin kula ko rashin bin doka, to za a yi mai hukunci wanda ya kisa na ganganci, kisa na abin nan na kuskure, afwan. In ko akwai ganganci ciki, an gano da gangan ya kashe marar lafiyar, za a yi mai hukunci na kisan ganganci, bi ma'ana za a kashe shi. An fahimci wannan? Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani. Na biyu ya ce yana tambaya ne game da siffar yadda ake sallar gawa, saboda da yawa daga cikin mutane akan zo ne wajen sallar jana'iza a yi tsaye, a yi ta kabarbari, ba a san abin da ake yi ba. Don haka don Allah yana son a bashi siffa mafi sauƙi ta sallar gawa. To babu shakka iri wannan matsala ce da ake koma makaranta ko zai fi kyau. Amma duk da haka ba mamaki cikin minti 2 haka in suranta mishi yadda ake sallar, saboda sallah ce wadda ba mai wahala ba. Amma kuma kamar yadda ya faɗi gaskiya ne, da yawa daga cikin musulmi ba su san abin da ake ba, tsaye kawai suke idan ana sallar gawa. Ko ba haka ba ne? Da har na yi nufin in rubuta wani ɗan ƙaramin littafi mai 'yan ƙananan shafufa, da za a samu wanda zai ɗauki nauyi, to da zan iya rubuta wannan littafin wanda za a suranta nau'i-nau'i na sallah ta gawa da addu'o'in da ake yi cikinta. Sai mutum ya riƙe shi kamar ɗan manuwal haka, yau da gobe yana karanta addu'o'in har ya haddace su. Saboda ba ƙaramar hasara ba ce ga mamaci a zo a taru waje ya mishi sallah a yi tsatsaye ba a iya sallar ba. Ba ƙaramar rahama ba ce ya samu taro na waɗanda suka iya sallah su zo su yi mishi sallah. To daga farko dai zan ɗauki nau'in sallah mafi sauƙi in yi bayani a kai. Mafi sauƙi, akwai nau'u'a, amma mafi sauƙi. Mafi sauƙi ita ce sallah wadda za a yi da kabbarori huɗu, sa'annan a yi sallame. Za ka yi alwala kamar yadda kake sallolinka na farilla da na nafila, sa'annan a jera sahu a fuskanci alƙibla, kuma a jeranta sahu yadda ya kamata. Sallah ce wadda babu ruku'i, babu sujuda, balle zaman tafiya. Idan aka yi kabbara ta farko, za ka karanta Fatiha. Akwai wanda bai iya karatun Fatiha ba? Ka ga musulmi, in dai ba sabon musulunci ba ne, kowane musulmi ya iya karatun Fatiha. Fatihar kurum ta isa. Sa'annan sai liman ya yi kabbara ta biyu. Idan ya yi kabbara ta biyu, me za ka karanta? Shine za ka yi salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikakken salati na Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In kai salati sai kai shiru, sai liman ya kabbara ta uku. In ya kabbara ta uku, to za ka yi mamaci addu'a, za ka roƙa mishi Allah. Akwai addu'o'i ma'athurai waɗanda aka ciranto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin waɗanda suke gajejjeru da masu tsawo. Akwai wadda za ka ambaci har sunan mamacin ko ka roƙa mishi rahama. So a irin wannan dole sai ka je makaranta ka ce don Allah a rubuta maka addu'a wadda ake yi, a samu mafi sauƙi sai a rubuta maka, sai ka kwafe, sai ka riƙe, kana bitawa kana bitawa haka haddace. Idan ai kabbara ta huɗu, ba dole sai ka karanta komai ba, sai batun sallama. Shikenan sai liman ya sallame, ka gama sallar gawa. Kaga karatun Fatiha, salati Annabi, sai addu'a ga mamaci, shikenan. An gane wannan? Kabbara ta farko karatun Fatiha, sannan a yi kabbara ta biyu salatin Annabi cikakke na Ibrahimiyya, sannan a yi kabbara ta uku Sai ka yi addu'a ga mamaci, sannan a yi kabbara ta huɗu, ba sai ka karanta komai ba, sai a sallame. Akwai siga ta sallar wadda za ka ga bayan kabbara ta huɗu za a yi salati, sannan a yi addu'a ko? So wannan na ba da mafi sauƙi, an gane? Na ba da mafi sauƙi saboda takaitawa don mutane su iya haddacewa kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Gurguje shi kuma yake cewa aiki yake so a lurar da shi wanda Allah Maɗaukakin sarki zai haramta shi daga wuta, saboda yakan saurari wa'azi game da wuta, hankalin shi ya tashi, sai ya rasa me zai aikata wanda Allah Maɗaukakin sarki zai nisanta shi daga wuta. To a nan dai a taƙaice, dukkanin shari'a wadda Allah ya ɗora mishi ya ƙoƙari ya kiyaye ta gwargwadon iko. Abinda aka wajabta mishi ya ƙoƙari ya zo da shi, abinda aka haramta mishi ya yi ƙoƙari ya nisanci wannan abin. Wanda ya aikata haka, to cikin rahamar Allah da yarda Allah zai samu aljanna, kuma Allah zai haramta jikin shi daga wuta. Saboda magana shi gaskiya ce, wuta babbar musiba ce. Wanda ya ji yadda za a mai da 'yan wuta a cikin wuta, wallahi ya sa akwai tashi hankali. Tun a gurin mutuwa, yadda ɗan wuta ke mutuwa, da yadda ake ɗaukar gawar shi a kai ta cikin kabari, da yadda zai zauna a cikin kabari, da yadda in an yi busa a cikin ƙafo zai miƙe, da bala'in da zai haɗu da shi a lokacin hisabi, yadda zai tsallaka siraɗi, da fitinar da zai haɗuwa da ita a lokacin zama cikin wuta, ba ƙaramin abu ba ne. To sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata 'yar ƙaramar formula wanda duk ya aiki da ita, to tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki zai tsare jikin shi daga wuta. Yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1979. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: man salla lillahi 40 yawman fi jama'a, wanda duk ya yi sallah, ya sallaci sallolin shi kwana 40 cikin jam'i, kai kwana 40, hamsu salawat kullum sai ka samu kowace sallah cikin jam'i, yudriku takbiratal ula, kuma ya zan kowace sallah yana riska kabbara ta farko, da shi ake budawa kenan ko? To kutiba lahu bara'atani, Allah zai rubuta mishi, wato za a rubuta mishi barranta har nau'i biyu. Za a rubuta mishi nau'i biyu na barranta: bara'atun minan nari, barranta daga wuta, wa bara'atun minan nifaqi, da kuma barranta daga munafuci. Bai taba zama munafiki wannan mutumin. An fahimci wannan? Don haka sai a riƙe wannan formular, sai zan daga asuba ta gobe sai ka fara lissafi, sai ka samu hamsu salawa cikin jam'i, kuma kowacensu ka samu kabbara farko, dan nan zuwa kwana 40 kana haka. To in kai yi haka, Allah zai barantar da jikinka daga wuta, sannan kuma zai barantar da kai daga munafuci. Ba za ka taɓa zama munafuki ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Cewa bai da hali, amma kuma 'yan uwanshi suna da hali. Mahaifinsu ya rasu ba da jimawa ba. 'Yan uwanshi ba su sadaka, ba su wani abu domin a kai lada zuwa ga mahaifinsu. Shi kuma gashi ya damu, yana so ya yi wata sadaka domin Allah ya kai ma mahaifin lada, amma kuma gashi bai da abin sadakar. To ya zai yi? Ya samu ya ɗiba cikin dukiyarsu ya yi ma mahaifin sadaka ko da ba su so, tunda shi ne babba, koko ƙaƙa?
To alhamdulillah, lalle na daga cikin ɗabi'u na zamani, wanda ya haife ka, ya yi tarbiyyar ka, ya kula da kai, ko wadda ta ɗauki cikinka ta zauna da shi wata 9, ta yi wahala, sannan ta yi naƙuda ta haife ka. Bayan ta haife ka tana ganin kamar ta gama aiki, kuma sai sabon aiki ya fara. Ta yi wankin kashi, ta yi wankin fitsari, ta yi maka wanka, ka hana ta bacci. Wata rana a kwan asibiti, wata rana a kwan ana ta wahala. Ka taso ka fara girma kuma ka barkace mata kullum cikin addu'a, don Allah malamai ku yi muna addu'a, Allah ya shirya muna 'ya'yanmu su ai ta wahala ko? Kana ganin ko aure kai, uwa bata gama wahala ba. Ita ce kulla wannan garin miya, kulla wannan a kai gidan wani, kulla wancan, kulla wannan a kai gidan wanci, kulla wancan, kulla wannan a kai, haka suke ko? Ba su taba gama wahala. Sannan a ɗaka musu jikoki su goya, su yi yayan jikoki. ‘Ya'ya sun hana musu bacci, kuma yanzu gashi jikoki za su hana musu. Ɗa ya motsa cikin dare yana biɗa uwa, dole kakar ta tashi ta yi ta dabara. To ku dubi wahalhalun da suke yi, sannan su kwanta dama ga su cikin kabari, suna da buƙatar taimakonku, suna da buƙatar ɗan abu ƙalilan ƙila su tsallake. Ga azaba ta yi musu sammako, ta mareto musu cikin kabari, ga macizai a cikin kabari, ga wuta cikin kabari, ga kunami a cikin kabari. Ɗan abu ƙalilan cikin 'yar dukiyar da uban ya bari, in kuka ɗiba kuka yi sadaka, ta isa ta hura wannan wutar, ta isa ta mayar da shi cikin rahamar Allah. Amma kuma saboda lalacewa mu ta zamani, sai mu ji cewa ba mu da lokacin da za mu ɗiba mu baiwa Allah, mu bai mu ba su wa sadaka domin Allah ya kai lada zuwa ga mahaifayyanmu. Gashi ko in wani ya ɗauka ya bayar, Allah bai kai lada zuwa ga mahaifin, sai dai 'ya'yan da ya haifa. In ba ku san wannan ba, 'ya'yan da ya haifa su ɗaya za su iya mishi sadaka. Don haka kun ga akwai matsala. Ga iyayenmu can suna buƙatar mu taimaka musu, amma ba mu yi. To ga wanda bai da halin sadaka, ba dole ne sai ya yi sadaka ba, ya ɗaga hannu ya yi ta addu'a, ba kuma sai ya ɗibi dukiyar 'yan uwa ba, ba sai ya ɗauki dukiyar kowa ba, ya yi ta addu'a, ya yi ta neman mahaifin nashi gafara Allah. Da duk ya samu sadari ya zauna ya yi istighfari, ya roƙi Allah ka gafarta ma mahaifina, Allah ka gafarta ma al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Ya yi ta irin wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin sarki yana karɓa. Muna da hadisi a Sunan Ibn Majah, hadisi na 3660. Sa'an nan sauran malamai kamar su Imamul Bagawi sun zo da shi, yana a Sharhu Sunna. Imam Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad, Ibn Abi Shaiba a cikin Al-Musannaf. Hadisin kuma yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 598. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innar rajula, lalle mutum, laturfa'u darajatuhu fil janna, ana ɗaukaka darajar shi a cikin aljanna. Za a zo yinin kiyama, Allah ya baiwa wani mutum wata irin daraja mai girma a cikin aljanna. Shi ko bai san ya aikata aikin samun wannan darajar ba, amma kuma gashi ko cikin aljanna ya samu daraja mafi ɗaukaka. Kun sa annabi ya ce ma'abuta daraja ta ƙasa suna hangen ma'abuta daraja ta sama a cikin aljanna kamar yadda mutanen duniya nan muke hangen taurari. Haka za a hanga a ce ga gidan su Sheikh Abdul Qayyum can. To haka al'amarin yake, aka hangi darajar su can sama. Annabi har yake cewa Abubakar da Umar suna cikin irin wannan daraja, yake kai sun mazarta nan. To shi wannan ya ga an bashi daraja, sai ya kasa haƙuri, sai ya ce, ya Rabbi, anna li haza, ina ni samu wannan darajar? Ni da a duniya in ni ɗan taɓa aiki na gari sai in ɗan karkata, in ɗan taɓa ko mummuna aiki, ya aka yi na samu irin wannan darajar? Fayo ƙalu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ko kuma fayo ƙalu, sai a ce mishi, bistighfari waladika laka, ka samu wannan darajar ne saboda Istighfarin ɗanka gare ka. Sadda kan mutu, ɗan nan naka na gari ne, na ƙware ne, ya ci gaba da maka istighfari, ana ta aje maka lada, ana gafarta maka zunubai, har gashi yau yinin kiyama ka waye gari kana kara kaina da manyan mutane salihai na gari a cikin aljanna. Don haka wanda bai da hali ya taimaka mahaifin shi istighfari, Allah maɗaukakin sarki yana karɓa. Tambaya ta gaba ya ce, mala, wanda ya ce ma mata na su uku idan suka yi faɗa to ɗaya daga cikinsu ta saku, sa'an nan suka yi faɗa, shin wacce ce ta saku daga cikinsu? To na farko dai ba a son wasa da saki ko? Shari'a tana tsananin kyamar wasa da saki. Mazaizai a daina sa saki ya zama to sharaɗi. Idan kika aikata kaza ki saku, ko idan kika baki aikata kaza ba ki saku, ko kuma idan kaza ya faru ki saku, ko menene, a daina. A duk lokacin da ka samu mace irin wannan a matsayin sharaɗi, to shedan zai zo ya lallashin zuciyarta, ba zai gushe ba face siyasa ta aikata wannan abin da saki zai aukuwa. Sa'an nan daga baya da kai da ita ku dawo kuna da na sani. To a irin wannan yanayin matsala ce khilafiyya, amma mafi kyawu ko mafi sauƙi, mafi inganci daga cikin maganganun malamai ita ce maganar Hammadu bin Salama da Sufyanu Thauri da Imamu Abu Hanifa da kuma Imamu Shafi'i, wadda Ibn Qudama ya zo da ita a cikin littafin shi na Al-Mughni. Sa'annan za ka samu irin waɗannan fatawoyin a littafin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, cewa idan cikin zuciyar shi yana nufin ɗaya daga cikinsu, to duk wanda yake nufi ita ta saku. Idan kuma bai ƙudurta cikin zuciyar shiga wadda yake nufi ba, to a nan zai zaɓi ɗaya daga cikinsu ya ce ita ta saku, sauran ba su saku ba. An fahimta? Sai ya zartar da saki a kanta, sai ya tsaya lalaba wadda yake son ya saki cikinsu, sai ya ce to wannan sakin ya ɗora shi akan wanci. An gane wannan? Ba a ƙuri'a a irin wannan, zai zaɓa ne. Amma a daina wasa da saki. Saki ba abin ƙwarai ba ne, yana cikin abin da Iblis ke so. Iblis ya fi so a saki aure bisa ga aiki san kai. Muna da hadisi a cikin Sahihu Muslim wanda ke karantar da haka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Bugu da ƙari, wajen tuhajjud da kuma salatu tarawih a riƙa amfani da ikhlasi, saboda dukkanin wata ibada wadda bawa zai yi, idan babu ikhlasi a cikinta, babu shakka Allah bai da buƙata da ita. Maimakon ta zamo alkhairi ga mai yinta, za ta zamo shari. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, a nawa karatun kuma yana ba daidai ba ne mutum ya sallaci tarawihi sa'an nan ya dawo ya sallaci tuhajjud, saboda kamar ya yi sallar azahar ne ya sake dawowa ya wata sallar azahar. Tuhajjud ɗin ita ce sallar tarawihi, tarawihi ita ce tuhajjud, kuma ita ce ƙiyamu Ramadana, kuma ita ce ƙiyamun laili. Sunaye ne kurum aka yi mata daban-daban, amma abu ɗaya ce, sunaye ne aka yi daban-daban. A tsawaita tsayi cikin sallar, sa'an nan wanda bai iya raka'a 11 ɗin da ake yi, ana sanar da shi idan ya yi uku Allah na buƙatar su kuma ya karɓa, idan ya yi biyar Allah ya karɓa, idan ya yi bakwai Allah ya karɓa. An fahimci wannan? Ba dole sai wancan haddin na mai yawa ba, ko da ba ka yi da yawa ba, gwargwadon abin da kake iyawa. Abin da Allah bai so, kana sallar kana tsuki cikin zuciyarka. An fahimci wannan? Wani yana sallah yana jin dukkan musulunci ya tauye shi, ya kuntata mishi. To ka yi daidai ba ke iyakacin nishaɗinka. Sa'annan ka roƙi alkhairi ga kanka, ka roƙa ga iyayenka, Ka roƙa ga ‘'yan uwanka, ka roƙa ga maƙwabtanka, abokaninka, jama'ar musulmi da kuma ƙasarmu da irin yanayin da take ciki a yau. Ka roƙa muna. Daga ƙarshe ko muna kira ga mutane da su ƙara taimakawa ga ci gaban irin wannan karatun.
Kuma yana tambaya ne akan raka'a nawa ake yi sallar tarawihi da kuma riƙa Alƙur'ani a lokacin sallar tarawihi. To, babu shakka matsalar tarawihi matsala ce mai girma, malamai sun yi saɓani a kanta. Sai dai abinda mutum zai hutar da kanshi da saɓani, ka fitar da kanka daga cikin saɓani, shine ka tsayu akan abin da annabi ya yi. Hadisi ya zo na Ummul Mu'minin Aisha, hadisi ne muttafaqun alai. Aisha tana cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Tace annabi bai zamo yana ƙarawa ba a cikin watan Ramadana da watan da ma ba na Ramadana ba akan raka'a 11. Yusalli arba'an, yana sallatar raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka ma yi tambaya game da tsawon wayannan raka'o'in da kuma kyawunsu. Sa'an nan ya sake mai da wasu raka'a huɗu, sa'an nan ya yi uku, su ne raka'a 11. Waɗannan su ne abin da suka tabbatu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce an samu wani hadisi da ya inganta cewa annabi yana raka'a 20 har da uku ko? Hadisin Abdullahi bin Abbas. To hadisi ba haka kurum ake ɗauka shi a yi aiki da shi ba, sai dole an bincika an gane inganci shi. Wanda babu shakka hadisin da'ifi ne, yana da dalili tabbatacce wanda ke raunanar da shi. Cikin salsalan marwaitan hadisin akwai wani dattijo da ake kira Abu Shaiba, sunan shi Ibrahim bin Usman, alkunyar shi Abu Shaiba. Malamai sun tabbatar da cewa matarukul hadis, mataruki ne, ba a karɓar ruwayoyin shi, to shi ya ruwaito hadisin. Don haka hadisin raka'a 23 a lokacin annabi bai inganta ba. Akwai hadisin raka'a 11 a lokacin Umar. Annabi ya fara sallar tarawihi, yana gudun a fallanta ta ga jama'a ko sai barinta a cikin jam'i don gudun kada a fallanta ta. Bayan wucewar annabi, Abubakar ya zo ya wuce, bayan wucewar shi sai Umar, sai Alfaruk ya isko mutane a cikin masallaci. Wasu ba su da hadda, suna son su yi su tsayi su daɗe suna sallar, amma ko ba su iya saboda rashin hadda. To abin sai Umar ya duba ya ga wasu, wanga yana ƙoƙari ya bi wannan, wannan na ƙoƙari, sai ce to da dai na haɗa mutane akan limami ɗaya. Sai ya naɗa limami ɗaya ya riƙa jagorantar maza sallah ko ya naɗa Tamim, shi kuma ya riƙa jagorantar mata sallah ta anifin tarawih. To da ya hore su, ya hore su ne da raka'a 11 bisa ga ruwaya mafi inganci. Sai dai an samu ruwayar ta ce raka'a 21 ya ce a yi, wata ta ce raka'a 20, wata ta ce raka'a 23. To duk waɗancan ruwayoyin da suka ƙara daga 11 ɗin babu wadda ta inganta. Raka'a wadda ta ce 20 yake yi, cikin maruwaitan hadisin akwai wani maruwaici da ake kira Yazidu ɗan Husayb. Yazidu ɗan Husayb babu shakka hadisan shi ba su kai martaba na hadisi sahihi ba, sannan ba a karɓar abin da ya yi tafarrudi ga ruwaito shi. An fahimta? Ko da bai saba ma wani ba, to balle ya saba ma man huwa awsaqu minhu, shine Muhammad ibn Yusuf, daga wanda ake kira As-Sa'ib bin Yazid, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Bugu da ƙari, ruwayar ɗaya kuma ita ma a cikinta akwai rawi wanda yake da'ifi, wanda ake kira Ibnu Abi Zubab, wanda marwaici na shi ma da'ifi, munkarul hadis. Wata ruwaya wadda ta zo a cikin Muwatta, bancin ya kawo mai 11, sai kawo wata daga Yazid bin Ruman, ya ce a lokacin Umar raka'a kaza aka yi, sai bai ambaci raka'a 11 ba, ya ambaci abin da yake sama ga 11.
Malamai suka ce Yazid bin Ruman bai yi lokaci da Umar ba, ko da aka haife shi Umar ya daɗe da rasuwa, ya za a yi ya ba da labarin abin da ake lokacin Umar? To da dai sauransu da sauransu, duka dai raka'a 11 su ne mafi inganci. Bugu da ƙari, wasu hadisai sukan zo da raka'a 13. To 13 ɗin nan, a wani lokaci sahabban da ke ruwaitar hadisan sukan lissafa 11 na tarawihi, sai su lissafa raka'a biyu na raka'atal fajiri. Mun san raka'ata ne yake ko? Sai alfajiri. To raka'ata ne in an ka ɗebe nono saboda idafa sai zama raka'atal fajiri shine sunanta. In kuma ya zo bagiran nasba da jarra raka'atai ne, sai a shafe nonon sai zama raka'atayil fajiri. An fahimta? Duk da yake da yawa ana faɗi ba daidai ba. To raka'atal fajiri sai a lissafa da su da tarawihi 11 sai su zama nawa? To sa'an nan akwai wata sallah wadda ake yi raka'a biyu masu sassabci bayan sallar isha'i. Wata rana sai wani sahabi in yana leƙen ko sallah nawa annabi ke yi cikin dare, da an yi sallar isha'i sai ga annabi ya yi biyu, can cikin dare sai ga annabi ya yi 11, sai ya haɗa ya ce 13. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, annabi na da idan zai yi nafila yakan yi kuma wasu rakawoyi biyu waɗanda ba cikin nafila suke ba, masu ɗan sassabci, domin su ba shi nishaɗi ga yin sallar. To wata rana sai ya yi su guda biyu ɗin, ya sallaci raka'a te 11 na tarawihi, sai marwaci ya game ya ce 13. To amma babu shakka annabi bai taɓa zarce raka'a 11 ba. An fahimci wannan? Sa'an nan idan kai 11 farkon dare, ba za ka sake yin wasu ba ƙarshen dare ba. Wani sai ce a tarawihi, qiyamul laili, tuhajjud, sai ce abubuwa ne uku mabambanta. To babu shakka kamar Abubakar cika Garba, ba abu guda ne aka kira da sunaye daban-daban ba. To haka yake. Ana kiranta qiyamul laili idan ya kasance wanda ya yi ta bai yi bacci ba, ko da ko 3 na dare kai ta, in dai baka yi bacci ba ka farka, to sunanta qiyamul laili. Idan ko kai bacci ka farka sannan ka tashi ka yi ta, sunanta tahajjud. To qiyamul laili da tahajjud idan cikin azumi an kai su, sunan su tarawih. An fahimci wannan? Don haka sallar tarawihi ita ce tahajjud, ita ce qiyamul laili. Ba a kuma zarce raka'a 11. Da ka cika 11 shikenan. Idan ka yi ta farkon dare tare da liman raka'a 11, in ka je ka kwanta ka yi baccinka, Allah zai rubuta maka ka sallaci dare har zuwa kiran sallar asuba. Don haka ba sai ka wahala kanka kuma yi cikin dare ba. An fahimci wannan? In ko baka yi farkon dare ba, sai ka yi ta ƙarshen dare. An gane wannan? Amma ba a ta farkon dare sa'an nan a koma a yi ƙarshen dare. A takaicen takaitawa kenan. Ta ɓangaren kuma riƙa ƙur'ani a yi karatu, to akwai malamai masu wannan ra'ayin. Akwai Ummul Mu'minina Aisha, tana da wannan ra'ayin. Takan sa bawanta ya riƙa Ƙur'ani ya shiga gaba yana ainihin limanta sallah. Bugu da ƙari, Ibnu Taymiyya yana da wannan ra'ayin. To sai dai ni a iya nawa tunani da kuma inda na yi karatu da abubuwan da na ɗan karanta ƙalilan, ni na fi ganin saɓanin fahimtar su Ibnu Taymiyya ita ce sawaba. Allah ya ce fakara umma ta yassara. To Allah bai aza maka ka karanta abin da bai sauƙaƙu gare ka ba, sai ka karanta ma ta yassara, abin da kake iya karantawa. Ko da ko sura ɗaya ce za ka yi ta maimaitawa, yi ta maimaitawa. Mai limancin sallah ya yi ta maimaita sura ɗaya, ya yi ta maimaitawa. Annabi ya aike su kan wata buƙata, da suka dawo suka kai ƙara, ya Rasulullahi, wane sallah sura kaza maimaita ta kawai yake yi. Sai annabi ya kira shi ya ce, kai, don me kake maimaita ta? Ya ce, wallahi don ina son suran ne. Sai ce, to lalle ga albishir, Allah ya ce a faɗa maka shi ma yana son ka. So kun gani, don haka sai ka maimaita. To balle in ma ga limamin da ya haddace Qur'ani shikenan. Sa'an nan ba dole ne sai an sarki Alqur'ani ba, cewa sai an sarki Qur'ani haqiqatan al'amri. To wani na mai kiran ma wasu bid'a shine ke yin tashi bid'a ko? An fahimci wannan? Kana hangen bid'ar wani amma kuma ka take taka. An fahimci wannan? Ba a hore ka da yin haka ba.
Ku tsayi ku yi sallar nan kamar yadda Annabi ya yi ta da kuma sahabbai, shine mafifici. Ba sai an ko da Bakara ka haddace, ka karanta ta, kai ta maimaita ta, tayi. Misali, ko Kul a'udhu birabbil falaki ce, karanta ta, ba sai an kallafa mare sai an yi abin nan ba. Sa'an nan ɗaukaka sauti shi ma ga salloli na nafila ba abin da shari'a ta yadda da shi ba ne. Annabi ya fito wata rana akan hanya, sai ya ji Abubakar na sallah ya mai da murya can ƙasa. Shi kuma Umar da ya tarar da Umar, sai ya ji Umar ya ɗaukaka sauti sosai. Da gari ya waye ya haɗe da su, sai ce, "Kai, sautin ya yi ƙasa sosai, kaɗan ɗaɗɗako shi kaɗan. Kai kuma Umar, sautin ya yi yawa, ka rage shi. Wala ta jahar bi salatika ko?" To don haka ana so zamanto a ɗan tsagaitar da murya. Sa'an nan daga ƙarshe kuma a sa ikhlasi ciki, domin wani lokaci abin sai kaga kamar dai ikhlasin ya ɗan karamta cikin lamarin nan. An fahimci wannan? Akwai alama ta karamci ikhlasi. Amma ina roƙon Allah da ni da ku da dukkanin musulmi, duk wanda yi wannan sallar Allah ya karɓa mishi, kuma Allah ya sa ta kasance sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira, ta zamo dalilin biyan buƙata gare mu duniya da lahira. To wannan tambayar ya ce, hukuncin idan namiji ya biya sadakin mace, shin yana iya ya sadu da ita saduwa ta aure, ko kuma bai yiwa ya aikata haka? To babu shakka akwai rukunai na aure waɗanda sai sun cika ne sa'an na aure ya tabbatu. Kun ga akwai sadaki, akwai wali, akwai shaidu ko? To wanda mu a nan bisa ga namu urfi, sadaki ajiya ce ake kawowa. Mun kawo ajiyar sadakin mu domin mu rufe ƙofar kada wani ya shigo. Da wani ya zo ya ga yarinya yana so, sai aka ce mishi ai ha an biya sadakinta, sai kaga ya dafe kai ya koma ko? Amma ya an ce tana da mai son ta, ai ya ma yi magana da iyayenta, sai tambaya an biya sadaki, a ce ya ce to ai allura ce cikin ruwa ko? To shine, amma iyayen ba su karɓi sadakin da niyyar cewa sun halatta ma mata ba. In ko har kana so ka yi ga haka, idan aka ɗauko sadaki, to sai a ce ga sadakin wance, kai waliyinta ka karɓa, ga mu shaidu, aure ya tabbatu, saduwa na iya faruwa. In iyayen sun ce eh mun ji mun gani, shikenan. Idan ko sun ce ba mu ji ba, ba mu gani ba, in kana iyawa ka ba su ajiyar sadaki, in baka iyawa aje ga hannunka har da kuka tsara. An fahimci wannan? Domin da yawa akan ba da sadaki wata matsala ta zo a maisuwa ko? Da ana nufin aure ya kullu ana mai da sadaki. An fahimci wannan? Sannan da yau shi mijin bayan ya kai sadaki zai faɗi ya mutu, ‘yan uwa ne kila mai hali ne, da tsaye za su yi su ce ba a ɗarma aure ba, don haka ba ta gado ne. An fahimci wannan? Za su yi tsaye su ce ba a ɗarma aure ba, ba ta gado ne. An fahimci wannan? Don haka mutanenmu a nan ga tasu fahimtar suna karɓar sadaki ne a matsayin ajiya. Don haka don Allah mutane a kiyaye, a kiyaye da wannan, domin an yi ta rubuto mai irin wannan tambayar, wanda daga ƙarshe insha Allahu ta'ala akwai dai waɗanda suka yi tambayoyi da ba za a samu karɓawa ba. Akwai wanda ya tambaya kan test tube baby. To babu shakka dunkule dai haram ne. Mun yi alƙawalin karɓa mishi, to na manta sai yanzu. ‘Ya'ya waɗanda ake haifuwa ba cikin cikin uwa ba, a ɗibi mani namiji da ƙwan mace a haɗa su a wani guri a haifi ɗatu, wannan bisa gaskiya malamai sun tabbatar da cewa haramun ne. Je samu fatawar Lajna Adda'ima lil Buhusi wal Ifta, zaka tabbatar da wannan. To daga ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, ina roƙon gafara ga dukkanin waɗanda suke nan, wanda na yi ma wani abu wanda yake ba mai daɗi gare shi ba, da wanda na faɗi wani aibin shi ya ji wani abu garan shi da sauransu, ina neman gafara. Kuma dukkanin wanda yake wannan gurin, idan yana ɗauke da wani haƙƙi na, ko ya je ya faɗi wani abu ya ce na ce ni ban ci, alhalin ban ci ba, to duka ni dai na yafi. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya karɓi ibadodinmu gabaki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
To za mu karanta tambaya guda ce ko? Malam, ina neman addu'a saboda zuciyata tana bani shawara mai muni. To sai kai ta isti'aza a duk lokacin da irin wannan ya faɗo maka, domin mummunar shawara daga shaiɗan take zuwa, da mummunan mafarki. To duk ɗaya daga cikinsu wanda duk kai, to ka ɗauka daga shaiɗan ne, sai kai ta isti'aza, ka yawaita isti'aza domin ka samu ka kuɓuta ainihin daga gare shi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba Iblis wata fawa, yana iya shiga cikin jikinka ya zagaya ko ina. Annabi ya ce inna shaitana yajri min ibni adam majarad dami ko? Shi dai yana zagayawa cikin jikin ɗan adam duk inda jini ke kai. Don haka duk inda kake iya hudawa ka ga jini, to wannan wurin shaiɗan na iya shiga cikin jikinka. Wani kuma shaiɗan yakan lizimce shi sosai saboda dalilai daban-daban. Akwai wanda kullum cikin sauraron waƙe-waƙe yake, wanda babu shakka duk wanda ke sauraron waƙe-waƙe, to da yadda Allah in dai ba wani tsari na Ubangiji ba, to shaiɗan zai raɓe shi, zai zauna da shi, don shaiɗan na son masu waƙa. Akwai wata ƙissa cewa mala'iku ne, shaiɗannu ne guda biyu. Wannan shaiɗa ne na musulmi ne, wannan shaiɗa ne na kafuri ne. An gane abin da nake nufi? In ka gina bisa karatunmu na jiya, cewa kowane mutum ana haihuwa ta Iblis zai haifan mai nashi shaiɗan ko? To shaiɗanun guda biyu, guda na Kirista ne, guda na kafuri ne, guda na musulmi. Suka haɗu suna tattaunawa. Sai shaiɗanin musulmi ya ce, ni kan kaga alhamdulillahi. Sai shaiɗanin kafuri ya ce, ni kan kaga alhamdulillahi, wanda nake tare da shi idan zai ci abinci bai bismillah, ya ce sai in ɗiba in ci nima har sai na ƙoshi. Ya ce idan zai sha bai bismillah, sai in sha nima har sai na ƙoshi. Sutura idan zai sa bai bismillah, bai karanta wata addu'a, ka gani ma sai in shiga cikin sutura ta illaɓi. Ya ce ni kaga yadda na rayu nan cikin jin daɗi. Ya ce kuma in ya sa waƙoƙi sai in riƙa rawa cikin jiki ne, ina zagayawa ko ina, ina jin daɗi, ina kyakkyewa, ina ƙara mallake zuciya ta. Sai nan shaiɗanin musulmi ya ce, kai, amma kan kaji daɗi, ni ai wancan da aka bani ai wani banzan mutum ne, da ya ɗauka duk abinci zai ci ya yi basmala. In an yi basmala ban da rabo cikin abincin, sai in yi ne in kwanda yunwa. In ya ɗauko abinci sai ya yi basmala ban sha ni, sai in yi ne da ƙishirwa. In ya ɗauko sutura zai sa ya yi addu'a, in ya yi addu'a kuma ni ban sa rigar, sai in yi ni tsirara. Ya ce ka gane ne nan dibe duk yadda ne kwakkoje, ya dibe yadda ne lalace. Ya ce ko bai sauraron waƙa, ya ce karatun ƙur'ani ɗaya kai. Ya ce ina ni ta zama, ni kan wallahi ina gidan banza. Don haka sai mutum ya kiyaye, waƙa ba abin kirki ba ce. To, tambaya ta biyu ce, wato ni tela ne, na samu jaraba ta yawan satar kayan mutane. Masu to gaskiya ban gane rubutun ba. To, sai dai na ƙarshe tambaya jirgin Annabi Nuhu yake magana, gaskiya babu wani cikakken bincike na zamani kai ne. Babu wani bayani dogo mai zurfi kan jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. An fahimta? Ɗan bayanin da akwai ba deep yake sosai da sosai ba, sannan ba tatacce na ba 100% game da jirgin. Annan ba irin wannan mahallin ake bayani a kan shi ba, saboda lokaci ya tafi ko? Mahi yawanci za a yi tambaya irin wannan lokacin sai a yi tambaya ga abin da ya shafi karatun da aka yi ko kuma wani hukunci wanda ya ainihin kama mutum bai san ya zai yi ba, sai zamanto ya yi tambaya.
Wannan mai tambayar yana cewa, assalamu alaikum malam, shin yana halatta wasu mutane waɗanda ba su san juna ba, maza da mata, waɗanda ba gari ɗaya suke ba, amma suna da group na WhatsApp wanda suke magana da juna, sai su raba surorin Alƙur'ani a cikin wannan watan na azumi don su karance shi? To wannan Allah bai ɗora maka ka je ku rarraba ƙur'ani da wasu mutane cikin WhatsApp ba ko? Mahi yawanci WhatsApp ma ba wata hanya ce ta kirki ba. Zo akwai masu aiki da ita ta hanyar alkhairi. To sai dai mafi yawan masu amfani da ita ma ba aikin ƙwarai suke yi ba ko? Sannan kuma kaga ka ce akwai mata ciki. To wane group ne kuke haɗawa ku maza tare da mata? Wanda akwai fa alamomin tambaya a cikin wannan group ɗin naku. An fahimta? Don haka ba zan yi saurin yanke hukunci cikin sha'anin group ɗin ba, don ban san yadda yake ba. An ce akwai maza, sa'an nan kuma akwai mata ciki. To ban san abin da ya haɗa ku ba. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. To, mai tambaya kuma na biyu yana magana akan dawowar Annabi Isa. Annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba? To, babu shakka Annabi Isa zai dawo. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutawatirai waɗanda ƙaryata su daidai yake da ƙaryata kowace irin aya ta Alƙur'ani. Yin musun su daidai yake da yin musun Alƙur'ani. To, waɗanda suke tabbatar da cewa lalle lalle Annabi Isa zai dawo, ayoyin da suke amfani da su su ce ai Annabi Isa Allah ya ɗauki ran shi, babu aya da ta ce Allah ya ɗauki ran shi. Inni mutawaffika aka ce ko? To kalmar wafatu mutuwa ɗaya take nufi? To wane ne yake ɗaukar ran mutane, yake sa mutane su yi wafati da daddare in suna bacci? Kalmar wafati Allah ya yi amfani da ita a guri biyu cikin Alƙur'ani inda take nufin bacci. Wuri na uku kuma sai ya zo da shi, sai amfani da ita ga ainihin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To idan ka ɗauko ka haɗa, Allah ya sa Annabi Isa ya yi bacci, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, sannan in ɗaukaka ka zuwa gare ni. To Annabi ya ce babu shakka darrai ba za su ƙare ba, kuma yinnai ba za su ƙare ba face Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryama ya dawo. Zai dawo yana matsayin shugaba adili, wanda shi ma zai kashe Dajjal. Ga hannun shi ne ma Dajjal zai mutu, sharrul ga'ibi yuntazar. Wanda can gaba kaɗai in mun ɗauko tarihin Dajjal zuwa tashin kiyama, zuwa ranar ƙarshe da busa ƙafo, zan yi bayani akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, dawowar shi da yawan hadisan, domin sahabban da sun karuwaito Annabi Isa zai dawo sun fi mu mu da ke cikin masallacin nan yawa. Ba za su ko taru su yi ma Annabi ƙarya ba ko? Bugu da ƙari da Almahadi, domin akwai wani bawan Allah wanda ya fito 'yan shekarun baya ƙalilan ya ce shi shine Mahadi. Ya yi iddia'in Mahadi. Akwai wani ma a America, shi ma ya fito ya ce shi Mahadi ne. An samu wani a Iran, shi ma ya fito ya ce Mahadi ne. To an samu ire-iren waɗannan, sannan da abin da ya shafi Yajuj da Majuj, ga shi Dajjal ɗin, sa'annan ga dabba wadda za ta fito, dabbatul ardi ko, ga addukhan, sa'annan ga khuruji shams min magribiha, huduwar rana daga mafaɗarta ko, sa'annan ga busa wadda za a yi a cikin ƙafo, busa ta farko, sa'annan ga ta biyu. Duka yana cikin karatunmu na wannan Ramadana insha Allahu ta'ala.
Ci gaba da magana Annabi Isa. Ayar nan da ta ce man masiha Isa bin Maryama illa rasulan qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa.
Babu wanda ke cewa Annabi Isa na dawowa ko bai dawowa. Babu wani bayani da ake iya tsinta. Duka wani dogon ijtihadin da za ka yi, to za ka zurfafa ne wajen biɗar abin da ga ya can gefe Annabi ya baka shi. Shi aka saukan ma Alƙur'ani, ya fi ni sanin Alƙur'ani.
Ya fi kowa sanin Alƙur'ani, shi ya fassara muna, ya ce kuma Annabi Isa zai dawo. Manzanni sun wuce bayan gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi Isa, Annabi Musa bai wuce ba, Annabi Ibrahim bai wuce ba, Annabi Adam bai wuce ba, Annabi Nuhu bai wuce ba, ai manzanni sun wuce. Shi kai ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ayar bata ce dukkanin manzanni sun wuce babu wanda zai sake dawowa ba. Iyaka ta ce dai ar-rusul, ar-rusul kuma da sun kai uku sun cika. To muna da Annabi Musa, muna da Annabi Ibrahim, muna da Annabi Nuh. Aƙalla muna da uku. Qad khalat min qablihi ar-rusul ko? To kaga wannan ya cika nan, kaga ba za ka ɗauki magana Annabi Isa ba. Bugu da ƙari, cewa Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo. Mutanen da ke da'awa suna cewa Annabi Isa Allah ne, to sai aka mayan musu da raddi cewa Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo, ba Allah ba ne. An fahimta? Bata ce yana dawowa ko bai dawowa ba. Sa'annan in ya dawo, don ya dawo ba a matsayin annabi ba, to ai Alƙur'ani ya faɗi, Allah ya tara annabawan ya yi zance da su, ya ce musu shin in ya aiko annabi cikinsu za su bi shi, za su yi imani da shi? Suka ce eh. To sai ya tayar da Annabi Isa a cikin lokacin annabi, bayan lokacin manzanci ne ya ƙare daidai lokacin da an ka ɗauke shi. Daga lokacin ya iya da saƙon Allah ga baki ɗaya. To yanzu zai dawo ne a matsayin waliyin Allah, mutumin kirki, bawan Allah na gari, wanda ke ƙarƙashin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan babu wani manzo wanda ke ganin cewa faɗuwar daraja ce gare shi ya fito ƙarƙashin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kasancewar mutum manzo a jiya, yau ya dawo da wani matsayi wanda ba manzo ba, babu ayar Ƙur'ani da ta kore haka. An fahimta? Don haka wannan cewa Annabi Isa bai zama face manzo raddi ne ga masu ɗaukar cewa shi ɗan Allah ne, wanda yana cikin Christian Bible inda ake mai da ire-iren waɗannan raddin. Akwai Book of Deuteronomy chapter 6 verse 4. Sa'annan akwai cikin Talmud na Yahudu, su ma sun zo da irin wannan. Duk mutumin da ya ce maka Allah ne, suka ce ka ce maƙaryaci ne. Ire-iren wayannan maganganun sun zo. Don haka ba wani abu ne ake ƙoƙarin tabbatarwa ba face cewa Annabi Isa manzon Allah ne. Ya iyar da saƙo ya gama, Allah kuma bai ƙarar da kwanan shi a nan ba, sai ya ɗauke shi ya tafi da shi. Zai dawo ya aje shi a doron ƙasa. Idan ya aje shi a doron ƙasa, ya zauna ba a matsayin annabi ba har Allah ya karɓi rane. Sai wani ya ce, to ai mutum na zama annabi ya zama ba annabi ba. Sai mu ce, to wannan tambayar ita ce mafi sauƙin tambayoyin da aka taɓa wa ɗan adam. Don me? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai shekara 40 sannan aka ba shi annabci. Da radda an ka haife shi har yana 39 ba annabi ba ne, ya zama annabi. Don haka kana iya zama annabi ba annabi ba. Za ka ɗauki wani muddan lokaci ba kana annabi ba, sannan ka ɗauki wani muddan lokaci kana annabi. Annabawa da dama Allah ya halicce su suna yawo a doron ƙasa ba a matsayin annabawa don bai aiko su ba. Da baya suka zama annabi. Sai a ce waɗannan shekarun da suka yi kenan ba su da daraja. A'a, ba ba su da daraja ba. Don haka annabi yana iya zama annabi na wasu shekaru waɗanda Allah ya so ya aiko shi a cikinsu. Sannan yana iya yin wasu shekaru a cikin rayuwa ta waɗanda ba annabi ba ne. To Annabi Isa zai yi wasu a farkon shekaru ne ba annabi ba, a ƙarshen shekaru ne ya yi wasu ba annabi ba. Sauran annabawa kuma za su yi farkon shekarunsu ba annabawa ba, ƙarshen shekarunsu su ne annabawa. Don haka ba zubar da girma ba ne, Annabi Isa ba zai dawo a matsayin annabi ba. Sa'an nan Annabi Isa ba faɗuwar girma ba ce gare shi ya dawo cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin ya riga ya ɗaukan ma Allah alƙawali, in an halicce shi, an jeho shi cikin al'ummar Annabi, zai bi su. Annabi Musa kuka ya kai da hawaye nai Cewa al'ummar Annabi sun ƙware su, sun fi su daraja, al'ummar Annabi sun ƙware su. Kuka yake yana haɗin, "Ya Allah, ka aiko yaro ɗan ƙarami a cikinmu." Domin ko Annabi Musa ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1000, kaga yana iya ce mai yaro ƙarami. Ya ce amma kuma duk ka kwashe daraja ka ba shi, ka ba al'umma ta. Don haka su ba abin faɗuwa girma ba ne gare su a cewa suna cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ku zanka rubuta.
Wata mata ce daga garin Tsuntsayen Sarkin Hali sai ta bayar da ₦2,000 ta hannuna a kawo mata a sa cikin asusun kwamitin magani.
To, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata bukatocinta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم